Akan yadda ya kamata mu riƙa yin magana da kuma mu san matsayinmu inda Allah ya ajiye mu. Mu bayin Allah ne, mun ce mun yi imani da Allah, amma Allah bai bar mu a mataki ɗaya dukanmu ba. Waɗansu suna sama da waɗansu, don haka kowa ya san matsayinsa kuma ya tsaya a inda Allah ya ajiye shi. Shine saƙon da ke dunkule a cikin karatun yau. Allah ya ce, wa kulli ibadi, bayan ka yi gargaɗi akan kafirai a baya, to bayina kuma nagari, ka ce da su saƙo ne daga gare ni, in ji Ubangiji. Ya ƙulu lati hiya ahsan, idan za su yi magana su rinƙa faɗan maganar da ita ce tafi kyau, maganar da ta dace. Allah yana so idan za ka yi magana ka tace kalmominka, ba komai za ka faɗa ba. Allah ya ce, wa qulu lin-nasi husna, in za ku yi magana ku rinka zaɓar magana mai kyau. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, idan za ku riƙa yin magana ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana da ta dace. Allah ba ya hana yin magana, maganar da za ta cutar da wani ko ta cutar da shi mai magana. Duk maganar da ba mai kyau ba ce, kar ka faɗe ta. Duk maganar da ka san idan ka faɗe ta za ta zamo maka matsala saboda za ta cutar da kai, ko za ta zamo ma wani matsala saboda za ta cutar da shi, to kar ka faɗe ta. Don haka wannan ayar tana koya wa musulmi yadda zai rinka controlling ɗin harshensa da kuma kalmomin da yake faɗa. Saboda ba wani mutum da ake matse shi a ce ya faɗi magana wadda ba shi ya ga damar faɗanta ba. Don haka ka rinka zaɓar kalmomi idan za ka yi magana. Duk abin da ka san in za ka faɗa ba mai kyau ba ne, to kar ka faɗa. Kuma duk mutumin da yi magana ya san wanne ne mai kyau, ya san wanne ne marar kyau. To Allah baya so ya ji an faɗi magana marar kyau. Nasiha akan wani kuskure da yake yi, ka ce da shi, wane, wannan abin da kake yi ba kyau, Allah ya hana, don haka kar ka sake yi. Wannan ai alƙaulul hasan ne, magana ce mai kyau, kuma akwai lada a kai. Kuna fahimta? Bayan ya gama abu sai ka kira shi ka ce, wane, ina son mu yi magana. Sai ka ja shi gefe. Da ya yi abun a cikin mutane ne, sai ka kuma shi gefe ka ce, wane, wannan abun da ka yi bai dace da kai ba, bai dace da mutuncinka ba, Allah ya hana. Ni kuma ina maka gani kai mutumin arziki ne, bai dace a ce ka yi wannan abun ba, kaza kaza kaza. Sai ka yi magana sai ta shiga cikinsa sosai. Wancan tana da kyau, amma wannan kuma fa ta fi kyau. To wanda za ka zaɓa shine ya ƙulun lati hiya ahsan. Kuna fahimta? Ka gaya wa bayina idan za su yi magana su faɗi maganar da ta fi kyau. Al-Imamul Bagawi da waɗansu cikin malamai na at-tafsir bil ma'thur suka ce wani ne ya zagi Umar ɗan Khattab. To kun san kuma wane ne Umar ɗan Khattab, kuma wancan ɗin kafiri ne. Don haka ya tara ya samu. Sai Umar ya zabura zai tuna da Umar ɗin da. Sai Allah ya saukar da wannan ayar a gaya masa Umar ɗin da ba shine Umar ɗin yanzu ba. Ba dole ba ne idan an maka a da ka rama, yanzu ko an maka haka za ka haƙura. Sai Allah ya ce a gaya wa Umar da shi da sauran bayina su riƙa faɗan magana mai kyau. Idan wanda kuke husuma ko yake adawa da kai, shi babu komai a bakinsa sai bakar magana, kai kuma a bakinka kyakkyawar magana ce, kowa yana ba da abin da yake hannunsa ne. Shi a hannunsa ba komai sai baki, kai kuma naka fari ne. Idan ya ba da baki, kai ba ba da baki, me ya kamata ka bashi? Idfa bil ya ahsan. Shi yayi mummuna, kai kuma sai ka mayar masa da kyakkyawa. Wannan shine yaqulu lati hiya ahsan. Shi yasa Allah ya ce wa kulli ibadi, ba kowa ba ne sai wanda suka zama wa ibadur rahman.
Alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahumul jahilun qalu salama. Su ne waɗanda idan jahilai suka musu magana, ba zai ce ji jahili, ba zai amsa masa ba, saboda shi jahili, tun da shi jahili ne, baya buƙatar sai ka faɗi sunan. Abinda jahili yake so shi ne ka ce masa jahili don ka ga jahilci. To kar ka masa abin da yake so, ka yi masa abin da ya dace da shi. Shine in yayi sai ka shiru. Ba abin da yake dacewa da jahili sai shiru. In yayi zagi, shi kuma ya qulu lati hiya ahsan, kai kuma sai ka faɗi mai kyau. Wa idza qultum fa'dilu, kai in za ka yi magana sai ka yi adalci. Wa qulu qawlan sadida, sai ka faɗi zancen da ya dace. Shine sai ka ce salama. Yayi hayaniya, yayi zagi, yayi ashar, ya ci mutunci, kai kuma sai ka ce aminci, aminci. Saboda mai mutunci ba abin da ke fita a bakinsa sai kalmar mutunci. Mutumin banza ba komi a hannunsa dama sai zancen banza. Idan ka yarda ya ja ka, kai kuma da ya faɗi maganar banza sai ka amsa, to kar ka ɗauka kun yi 1-1 ne, ya maka 1-0 ne, ka faɗi warwas. Amma duk wanda ya faɗi baƙar magana, kai kuma ka faɗi farar magana, saboda gadon gidanku shine farar magana, gadon gidansu shine baƙar. Ka bar shi ya baƙar ya more, dama shi in bai haka ba baya jin daɗi. Kai kuma baka jin daɗi sai ka faɗi mai kyau. Me yasa za ka faɗi mummuna saboda wai karama akan wani? Ai idan yana da mummuna sai karama, to ai kun yi iri ɗaya da shi a nan kuma, tunda ya fi ka muni, ya maka 1-0. Kai kuma naka kyakkyawa ne, haka idfa billati hiya ahsan. Ba abin da ya iya sai wancan, kai kuma ba abin da ka iya sai mai kyau. In kuka sai ka bar shi ya tashanci saboda abin da ya iya kenan. Kai kuma ka iya mutunci, sai ka yi naka mutunci. To shine Allah madaukakin sarki ya ce inna shaytana yanzahu bainahum, shaytan yana sanya fisga a tsakaninsu. Shaytan yufsidu bainahum, yana sa barna. In dai ka bi na harshenka, to zai saka ka ɓata abin da ba za ka iya gyarawa ba. Kuma daga cikin abubuwan da ɗan adam yake yi, ba abin da ya fi zama a rekod ya ƙi fita kamar maganar harshe. Za ka iya ka ɗaga hannu ka daki wani, kuma kowa ya zo ya manta ka yi dukan nan. Amma in ka faɗi magana, saboda dukar ba za ta zauna ba, ta riga ta tafi kenan. Amma in magana kai, tana nan a rekod. Saboda haka in za ka yi magana, ka faɗi mai kyau, saboda gobe maganar za ta zo ta tambaye ka, kuma za ta taɓa mutuncinka. To shine wa kulli ibadi, ka ce da bayina, ya qulu allati hiya ahsan. Duk sa'ad da za su yi magana su faɗi mai kyau, domin inna shaytana yanzagu bainahum, haƙiƙa shaytan yana ɓata tsakaninsu ta hanyar magana. Inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina, haƙiƙa shaytan ya kasance abokin gaba ne ga ɗan adam mai bayyana gabarsa. Shaytan bai taɓa ɓoye matsayinsa ba tun dama, kuma ya yi alkawari wa Allah bai ɓoye ba, ya kuma gaya wa annabi Adam bai ɓoye ba. Allah ya ce wa annabi Adam, inna hadha, kaga wannan, aduwwul laka, abokin adawarka ne, wali zawjika, kuma abokin adawar matarka ne, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Idan kuka bari zai fitar da ku aljanna kuma za ku wahala. An yi haka ko ba a yi ba? An yi, gashi muna ta shan wahala. To wancan shaitan din ne fa da Allah ya gaya wa tun annabi Adam, mu ma yana ci gaba da gaya mana, inna shaytana kana lil insani, ya kasance ga dan adam aduwan mubina, abokin gaba ne mai bayyana gabarsa, shi baya koyewa. Sai Allah ya ce rabbukum a'lamu bikum, Ubangijinku shi yafi sanin ku. Ba wanda ya san dan adam sai ubangijin da ya halicce shi kawai. Shi yasa Bahaushe ke cewa kai dai ga mutum. Wani zai nuna maka fuskarsa masoyinka ne, yana yin ka 100%, amma Allahu ya shahadu innahu lakadib, Allah ya san ƙarya yake. Haka Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, munafikai in suka zo gaban ka, Allah ya ce la ta'lamu, kai baka san su ba, nahnu na'lamu, mu mun san su.
Zai zo su ce maka nashhadu innaka la rasulullah, su ta kwarzanta ka suna ce kai ne manzon Allah. Wallahu yashhadu innaka la rasulu, Allah ya shaida lallai kai manzon sa ne, ba sai su sun faɗa ba. Ai wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah yana shaida cewa su ƙarya suke yi. Annabi ma sallallahu alaihi wasallam ba zai gane ba, kowa ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai kai ya rasulullah, ashe wasu daga cikin su ƙarya suke yi. To haka kai ma ba za ka iya gane haƙiƙanin ɗan adam ba sai Allah kawai. Mutumin da ya fi kusa da kai a duniya shine matar da kuke zama da ita ko biyu kaɗai ku kulle ƙofa, kuma matar da tafi kowace amana tsakanin ta da kai, wadda za ta dafa abinci baka nan, ta sa guba da zai iya kashe ka, in ta ga dama ta yi haka sai dai ka mutu ba wanda ya sani. Ta kawo ruwa ta sa poison a ciki sai dai ka mutu ba wanda ya sani. Ku kwanta ku biyu kuma kai da kanka za ka sa sakata, kuma ka rufe kanka kuma ka yi bacci. In ta ga dama ta sa wani abu ya shaƙe ka har ka mutu, haka za ta yi, kuma magana ta ƙare kuma ba wanda ya sani. Kuma ta kurma ihu ta ce ɓarayi, kuma magana ta ƙare, kuma a haka za a kai ka. Shi yasa ba wanda ya san ɗan adam sai wa? Sai Allah. Mutum na biyu da ya fi kusa da kai a duniya shine wanda ya fito daga cikinka, shine ɗanka na cikinka. Amma Allah ya ce inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. A cikin matan kuma da ƴaƴan da kuka haifa akwai abokan adawa ku ba ku sani ba. Mace ina ce ita ce mafi kusancin wanda mutum yake amincewa da shi a duniya. Za ku iya ƙirga adadin matan da suka kashe mazajensu wanda kuka sani a kwanan nan? Mutum nawa kuma kuka sani wanda aka haɗa kai da shi aka cuci babansa, ko aka kashe babansa, ko aka yi babansa juyin mulki, ko ya zama abokin adawar babansa, ko ya zama shi ne ma wanda zai shirya aikin nafin ɗin babansa, ya ɗebi kuɗin baban ya bayar, ya ce an ce a ba da miliyan 50, shi ya ba da miliyan 30 a can, ya shiƙa miliyan 20 shi kuma tun da don a ceto baban ne, kuma shi ya ce su zo su kama baban. Shi yasa wani lokaci da yake harka ta fatawa harka ce ta amana, baka zuwa komai ka faɗa. Wani lokaci idan wani ɓangaren alwazi'ul imani ya taɓo shi, sai ya ɗan rabu da ɗan shi, ɗan ɗin yana so ya tuba, in ya kira ka yana maka tambaya, yana faɗa da kansa ga abun da na yi, wallahi sai ka ji mamaki ka ce dama ɗan adam zai iya haka. Wallahi Allah ya ce rabbukum alamu, kai dai Allah ne kawai ya san ku. Wani ya kira ne akan yana so ya tuba, ya ce shi da wansa ne ɗan uwansa, sojoji suka zo suna kama sauran 'yan ta'adda suna kashewa, sai kawai suka gan shi sai suka kama shi, suna ganin su za su binne shi, suka ce za su kashe shi. Ya tarin tsare ya ce shi ba ɗan ta'adda ba ne. Suka ce waye shaidanka? Ya ce mu je unguwarmu za su gaya muku cewa ni ba ɗan ta'adda ba ne. Suka je unguwarsu aka yi sallama, wansa ya fito. Ashe tsakaninsa da wan nasa akwai bashin kuɗi wanda wan yake bin sa, a'a shi yake bin wan bashi, don haka wan bai samu ya biya shi ba. Da sojoji suka zo suka ce ka san wannan? Sai ce ban san shi ba. Ya san da cewa ya ce da shi wane waɗannan kashe ne za su yi, sun kakkashe mutane akan waye zai tabbatar a cikin mutanen unguwa cewa shi ba ɗan ta'adda ba ne. Sai ce ni. Suka ce da ka tayi mana shiru. Suka tambaye shi ka san shi? Ya ce ban san shi ba. A gabansa suka ɗaga bindiga suka harbe shi, ya faɗi ya mutu. Shi ne ya kira yake tambaya ta waya zai Allah ya yafe masa, wai saboda yayi yadda zai biya shi kuɗin bai samu ya biya shi ba, Kuma yana masa gani gani. Haka shi yanzu kawai ya ga gara a kashe shi, maganan kuɗin nan ta wuce. Saboda haka yanzu yana kira na, da yake ni ne ɗan ba da garaɓasa. Na ce masa wallahi ban sani ba. Na ce masa ban sani ba wallahi. Shi sa Allah ce rabbukum a'lamu, Allah ne kaɗai ya san mutum wallahi. Daga bayan lokacin da muka yi lakcan muguntar ɗan adam, da mutane suka riƙa kira na suna gaya mun wasu muguntan da aka yi ma, sai na ga ashe duk abin da muka yi a can ma wasa ne. Ɗan adam da ka gan shi, shi yasa Allah ya ce ba wanda ya san ɗan adam sai ubangijinsa kawai. Ka bar ɗan adam da zaka ga fuskarsa wara-wara yana maka dariya, Allah ne ya san me a zuciyarsa. Rabbukum a'lamu bikum min anfusikum, Allah shi ya fi sanin ku sama da kawunan ku. Kai kanka baka san kanka ba wallahi. Ka san ɗan adam wani lokaci baya iya gane zai iya kaza, sai wani abu ya same sai ce ashe dama ba zan iya ba. Kamar misali ka ce ni mai haƙuri ne, sai an yi maka wani abun sai ka ce ashe dama ba zan iya haƙuri akan wannan ba. Ka ga kai ba ka san kanka ba sosai. Ko ka ɗauka kai mai kyauta ne, sai ka samu arziki sai mu gane cewa za ka kai mai kyauta ne ko ba mai kyauta ba. Lokacin da baka da shi ba za mu gane ba, ashe kai ma baka san kanka sosai ba. Akwai abubuwa da yawa na mutane wanda za su ɗauka easy ne. Wanda bai taɓa aure ba sai ya ɗauka easy ne, shi in ya aure komi daidai ne, sai ya aure sai ga ashe ba zai iya haƙuri da mace ba, ashe shi ma bai san kansa ba. Shi yasa Allah ya ce rabbukum a'lamu bikum, ubangijinku shi ya fi ku sanin kanku. In ya sha yarhamkum, in Allah yana so sai ya muku rahama, aw in ya sha yu'adhibkum, idan Allah ya so kuma ya muku azaba. Saboda Allah ya san ka, duk wanda kaga Allah ya masa rahama fa, Allah ya san ya cancanci rahama. Duk wanda kaga Allah ya dora shi akan hanyar haka don ya masa azaba, Allah ya san shi dama haka ne. Shine fa'alima ma fi qulubihim, duk abin da yake zuciyarsu Allah ya riga ya sani. Ba wanda ya san hakikanin dan adam sai Allah. Shi yasa kawai wannan yake nuna kai kuma ka dogara ga Allah in zaka yi mu'amala da dan adam. Duk wata dabara ka da zaka yi akan dan adam wallahi ba za ta fitar da kai ba. Kawai ka dogara ga Allah, ka karanta ayoyinka na neman tsari, ka karanta addu'o'inka na neman kariya, kawai ka dogara ga Allah akan mutane. Amma wallahi in baka dogara ga Allah ba, zaka sha mamaki a wurin wanda ka fi tsammani shi ya fi kusa da kai a duniya. Saboda ba wanda ya san ɗan adam sai ubangijin bil adama. Haƙiƙanin mutum sai Allah kawai. To shi yasa zaka ga wasu Allah ya musu azaba, har ka iya gani yanzu wannan sai a masa azaba. Rabbukum a'lamu bikum, Allah ya fi sanin su ne, sun cancanci haka ne. In yasha yarhamkum aw in yasha yu'adhibukum wa ma arsalnaka alaihim wakila. Allah ce ba mu aiko ka ka zama hafiza, ka zama mai kiwo a kansu, mai sa ido a kansu. Ba ruwanka da sa ido, ka yi wa'azi ka bar mutane. In mutum ya ga dama ya ɗauka, mutum bai ga dama ba kada ya ɗauka. Kada zama kana bibiyan mutane, wani ba kai kaza, wani ba, kawai ka gaya masa sai ka shirye da shi, sai ka bar shi, ka bar shi da ubangijinsa. Saboda Allah ya fi sanin wannan ya cancanci yarhamkum ko ya cancanci yu'adhibukum. Saboda za ka iya kai wa'azi wa wani, kai kana ta masa wa'azi, ashe kai baka san kana wa'azi wa dan wuta ba ne. Kuma wa ma tughni ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun, wanda bai da imani duk wa'azin ka baya da ba zai masa amfani ba. Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu aya. Duk wa'azin da zaka yi, duk ayar da zaka ja ba za ta sa wanda haƙƙin gaskiyar wa'adin Allah ya tabbata a kansa cewa dan wuta ne sai ya shiga wuta. Saboda rabbukum a'lamu bikum, Allah ya san shi, kai ne baka san shi ba. Shi yasa duk wanda kaga Allah masa azaba ba zalunci ba ne, Allah ya san shi, ya cancanci azaba ne. Wa ma arsalnaka alaihim wakila. Shi Allah ce wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard. Allah shi yafi sanin waye a sama da ƙasa.
Kaga Allah ya ce rabbukum a'lamu bikum, Allah ya fi ku sanin kanku. To sai Allah ya ce ba ku kaɗai ba ma, man fis samawati wal ardi, duk wanda yake cikin sammai da ƙasai ma Allah ya san su. Ba wani da ya shigo cikin sama ko ya shigo cikin ƙasa haka kawai sai ya ƙaru a cikin population ɗin adadin record ɗin da yake hannun Allah. Duk wanda kaga ya shigo, Allah ne ya shigo da shi kuma ya san inda ya ajiye shi. Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard. Kar ka ɗauka ilimin Allah ya tsaya akan ku, ku ƴan adam ne. Ku ƴan adam nawa ne kuke? Ba kowa ba ne ku. Akwai su da yawa al'ummomi, kuma ko a sama ko a ƙasa duk Allah ya san da zaman su, kuma Allah ya san abin da kowa yake ciki. Wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina 'ala ba'd, kuma haƙiƙa mun fifita waɗansu annabawa sama da waɗansu. Tilka rusul faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Allah ya ce manzanni da ka gani, Allah ya ce mun fifita waɗansu sama da waɗansu. Wani ya fi wani, wani ya fi wani daraja. Wa ataina Dawuda zabura, kuma mun baiwa Annabi Dawuda zabura. Me yasa Allah ya faɗi Annabi Dawuda a nan bayan ya ce wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina 'ala ba'd, mun fifita waɗansu annabawa akan waɗansu, sai bai faɗi Musa ba, kuma yana da attaura, kuma shine a sama da annabi Dawud? Saboda su Yahudawa sun yi imani da Annabi Musa da attaurarsa, amma ba su kawai ya reference su shine Annabi Musa. Amma annabi Dawud su ba su yadda da littafin Zabura za ta zama authority ba kamar yadda littafin attaura take zama. To shine Allah ce ba akan attaura aka tsaya kawai ba, wa ataina Dawuda zabura, Annabi Dawuda da ya zo daga bayan shi ma mun bashi zabura, kuma shi ma littafi ne da yake daga Allah kuma mai hukunci a ciki. An fahimta ko? A cikin wannan ayat karanta mu ɗauki darussa. Darasi na farko shine gargaɗin da Allah ya ce a gaya mana cewa mu riƙa faɗar magana mai kyau. Don Allah mu yi aiki da wannan nasiha, mu riƙa iyawa harsunanmu, mu riƙa kame bakinmu. Idan za ka iya kai koyi da yadda magabata suke, waɗanda suke ƙirga yawan maganar da suka yi a rana. Mutum sai ya yanke wa kansa ya ce ni yau zan yi magana kalma kaza ne. To in ya ga ya gama wannan maganganu sai ya shiru da bakinsa, duk abin da kace ba zai sake amsawa ba. Saboda iya kalmomin da ya ce zai yi nan, to sai ya rinka zaɓa yana tacewa, duk abin da ya san ba a san ba, ba zai faɗa ba, saboda baya so ya kuɗin littafin sai ya cika da surutu. Kar ku manta, duk abin da kake faɗa, ko kuna hira kake ta magana, ko a waya, ko a gaba da gaba, ko kai kaɗanka, ko kuna masifa da wani kake ta faɗa kake ta surutu, wallahi ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa min qawl, ko in kace, sai mala'ika rubuta in. Wallahi shi yasa al-Imam Ahmad yana ciwon ajali, yana nishi irin na rashin lafiya, tsananin ciwo, sai ɗansa ya zo yana so ya ce masa baba ka daure mana. To amma ya san yadda tsananin ciwo yake, ya san kuma malami ne, duk tambaya sai ya yi ƙoƙarin ya amsa. Sai ce baba, cikin abin da mala'iku za su rubuta hadda aninul marid, hadda nishin marar lafiya za su rinka rubuta ha ha ɗin? Ya ce eh za su rubuta. Sai shu, saboda yana so ya nuna masa ne cewa kar ka riƙa yawan wannan duk ai ta rubutawa a littafinka, ka daure kai shiru, saboda kar ka yi Allah ya je ce me yasa ka yi. Tsananin tsoron Allah da tsantseni a wurin magabata. Mara lafiya ba fa kururuwa yake yana wayo Allah na na shiga uku ba, a'a, nishi kawai yake yi. Amma ɗan ya masa ishara akan baba wannan ma yana cikin abin da za a rubuta a littafi. Ya masa haka ya ce za a rubuta, sai shiru ya daina, har ya cika bai sake yin nishi ba. To mutanen da suke kiyaye nishi akan ciwo, yaya kake tsammani harshen su zai iya zagin wani ko ya ci mutuncin wani? Amma wani babu komai idan bakinsa ya buɗe in ban da sharri. Ya kamata mu ji wannan aya. Allah ya ce wa kulli ibadi, mu ba bayin Allah ba ne kan, kuma wanda aka aiko ya gaya mana wannan zancen ba shine manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Wani irin girmama muke nema sama da wannan? Allah ya ce wa annabinsa ya gaya mana, kuma Allah ya jingina mu gare shi ce ku bayina ku riƙa faɗar magana mai kyau. Allah baya son jin mummunar magana. Ya za ka rinka jiyar da Ubangiji da mala'ikunsa munanan magana? Ya za ka rinka sa mala'ikun da aka aiko maka suna rubuta abinka? Ya za ka rinka ba su wahala kana musu dictation ɗin munanan magana suna rubutawa? Kai baka jin kunyar ka rinka faɗar batsa, kai baka jin kunyar ka rinka faɗar ƙarya, kai baka jin kunyar ka rinka ashariya, kai baka jin kunyar ka rinka yin maganganu irin na tashanci, su kuma suna ta rubutawa. Kai ba za ka ji kunyar su ka girmama su ba? Bayan Allah ce kiraman katibin, suna da daraja fa a wurin Allah, zaɓen su aka yi na musamman ne. Allah ce ku je ku rinka rubuto mun abin da wane yake cewa, sai kana musu dictation da bakinka mummunar magana suna rubutawa. Don Allah jama'a, mu iya wa bakinmu, kuma mu ne bayin Allah nan, ba wasu ba. Muna kuma so mu ji Allah ya ce mu bayin sa ne, ko ba ma so ne kan? To Allah ya ce saƙonsa gare mu shine idan za mu yi magana mu riƙa faɗar mai kyau. Kuma idan an ce magana, da wanda ka faɗa da bakinka, da wanda ka ce a faɗa a madadinka, da wanda ka rubuta da alƙalami, da wanda ka yi typing da ‘yan yatsunka, duka ba maganar ka ne. To Allah ya ce idan magana za ta fito daga gare ka, to a faɗi allati hiya ahsan, mai kyau. Muna fahimtar wannan? Magana mai kyau da tafi kowace ita ce yawan ambaton Allah. Koyaushe bakinka ya rinka faɗar ambaton Allah. In kana so ka zama mai yawan surutu, to yawan surutun ka ya zama wa zakirin Allah kathiran wa zakirat. Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha zikran kathira. In kaga kana da yawan magana, to ya zama kawai ambaton Allah kake yi. Ta hanyar karanta Alqur'ani, kai ta tilawan Qur'ani, sai zama shine yawan magana ka, shi ake ta rubutawa. Mala'iku ka sa su suna ta rubutun Alqur'ani, daga bakinka yake fita. Yau daga bakinka ana rubuta maganganunka, sai da aka ja kawo takardar sai aka samu duk Qur'ani ka rubuta. Yawan karatun Qur'ani kake nan, duk la ilaha illallah ka rubuta, yawan maganganunka kenan. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la an aqula subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar khay ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shams. Yace inda za a ban zabi a ce duk duniyar nan a ban kyauta da kuma in faɗi subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar sau ɗaya ba, ya ce wallahi zan zaɓi in faɗi wannan sama, faɗi wannan sama da duniya. Amma a wurin waɗanda suka gane haƙiƙanin ya ƙulu lati hiya ahsan kenan. Saboda tsadar wannan abu ya fi tsadar duniya, inda za a kasa ta a baje kolinta a cewa zai saya, wallahi kuɗin duniya gaba ɗayanta inda za a sayar bai kai ka faɗi wannan ba. Ka zuwa kana ta cika takardarka da surutun banza. Sannan yana ɗaya daga cikin alƙawlul hasan, magana mai kyau, shine ya zama kana yawan al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, wa'azi, karantarwa, da'awa. Duk wanda in ya buɗe bakinsa yawan magana yake akan Allah ya ce, annabi ya ce, ya nasiha, ya gyara, wannan yana ɗaya daga cikin mafi kyan magana a duniya. Allah ne ya faɗa, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Ba wanda ya fi yin magana mai kyau sama da wanda yake da'awa. Kowa a cikin mu zai iya shiga wannan layin, ba sai babban malami da ya zauna akan kujera, a'a, ba sai shi ba. Ta yaya za ka yi ka zama? Shine kai abokin wani, to kuma aboki yana ji maganar abokinsa, wane tashi mu je mu yi sallah, wannan ma yana cikin ya qulu lati hiya ahsan. Abokinka idan yana laifi ka sani ai, wane ka daina abu kaza ba kyau. Wannan ma shine annahyu anil munkar. Ka taimaki abokinka, duk abin da ka zo yi mai kyau ka sa shi ku yi tare, duk abin da yake yi mai muni ka hana shi. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi kyan magana a duniya.
Yana ɗaya daga cikin magana mai kyau shine duk lokacin da za ka yi magana ka faɗi gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin. Ya waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku zama cikin masu gaskiya. Kar ka faɗi ƙarya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alaikum bisidq, ina horon ku al'umma ta ku riƙa gaskiya. Fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna. La yazalu al-abdu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Ku riƙa gaskiya kuma ku riƙa kintatar gaskiya. Duk wanda ya zama yana faɗar gaskiya kuma yana ƙoƙarin nemo gaskiya kafin ya yi magana, to wannan zai kai yadda har Allah zai sa a rubuta shi a rekod ɗin masu gaskiya. Yana ɗaya daga cikin magana mai kyau. Yana daga cikin magana mai kyau shine ya zama ka rinƙa yin nasiha ta hanyar ba da shawara mai kyau ga mutum. Allah yana son ka rinƙa taimakon mutane wajen ba su shawara mai kyau. Ba wai dole sai wa'azi akan al'amarin addini ba. Kamar sulhu tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, tsakanin uba da ɗa, tsakanin miji da mata. Wannan ma akwai wanda Allah ya bashi basirar in ya zauna ya maka magana sai ga ya daidaita abin da gaba ce ta shekara 3 sai sa su shirya. To ka yi amfani da wannan bakin da abin Allah ya baka basirar harshen iya magana wajen gyara tsakanin mutane. Kar ka ɓata tsakanin wani da wani. Inna shaytana yanzagu bainahum, shaytan ne yake ɓata tsakanin mutane. Kai ka yi amfani da harshen ka wajen gyara tsakanin mutane. To sannan wannan kuma sai zama a kishiyar yake shi kuma kar ka yi mummunar magana, kar ka yi ashar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysal mu'minu bit-ta'an wala la'an wala al-fahish wala al-badhi. Mu'mini kan ba zai zama mai yawan ashar ba, mu'mini kan ba zai zama mai yawan tsinuwa ba, mu'mini ba zai zama mai yawan alfasha ba, mu'mini ba zai zama mai yawan batsa ba. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga cikin alamar imani shine mutum ya zama in zai magana mai kyau yake faɗa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Yin magana da yin shiru wanne ne fi wahala? Da yin magana da yin shiru wanne ne fi wahala? Amma saboda inna shaytana yanzagu bainahum, shaytan da adawarsa sai ya sa maka ka rinka ji kamar shiru ya fi wahala. Yanzu da yin shiru da yin magana wanne ne aiki? Wanne ne aiki? Shiru aiki ne? To don Allah ku koya wa kanku, duk lokacin da wani ya tsokane ka ko wani ya taɓo ka, kana so ka faɗa ɗin nan, ka auna in ka ji mummuna ce, kana so ka yi magana kana jin haushi, to inna shaytana yanzagu bainahum, shaytan ne yake so ya sa ka aiki. Amma asali in kai shiru ai ka huta, ba aiki kake yi ba. To ka daure, za ka yi magana sai ka shiru, ka daure, saboda Allah ce shaitan ne yake tunzura ka akan sai ka faɗa. To in ka faɗa yana sa ka aiki ne, kuma aikin na waye? Aikin shaitan ne. Kuma in ka zo ƙarshe sai ka gane cewa kai ka faɗi baka yi riba ba. Yanzu ka samu ɗan iska sai ya zage ka, kai ma sai ka zage shi. Yanzu da lokacin da yake zagin ka ɗan iska guda ɗaya ne, kana zagin sa sun zama nawa? Sun zama biyu. Ko kai baka rubuta ba, shi wanda ya turo ka ya rubuta cewa ya samu na biyu kenan yanzu. Shine inna shaytana yanzagu bainahum. Shi shaytan din da ya turo ka ya san yanzu kun samu mutum biyu. Amma ana yin zage zage yanzu idan kana da mutunci sai mara mutunci ya tura ma a shar, wanda yake kusa yana shiru, amma daidai yana zuwa sai ya ji kai kuma kana ramawa, zai ce a'udhu billahi. Yanzu zai ga mutuncin wancan da ya zuba ko naka? Naka, saboda wancan dawa bai da mutuncin. Don Allah jama'a ku koya wa kanku wannan formula ta ka ba da abin da ke hannunka. In dai kai mutumin kirki ne, to da ba ku abin a bakin sai ya kyau, to kar ka faɗi wanda ba irinsa ba. Ko wanda nasa ba mai kyau ba ya faɗa, to ka bar shi da irin nasa, kai ka faɗi irin naka. Jama'a an fahimta? To Allah ya ce inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Rabbukum a'lamu bikum in yasha yarhamukum aw in yasha yu'adhibukum. Wannan tana nuna mana cewa wato shiriya tana hannun Allah ne. Kuma in ka ga mutum ya zo rahama, Allah ne ya bashi. In ka ga mutum ya zo cikin azaba, wannan ba mashi'ar Allah ne. Ba wanda yake sa wa Allah hannu akan ka konawa ne, ka ciciwa ne, ka yi kaza. Allah ne ke yin yanda ya ga dama. In ya sha, in yana so sai muku azaba, in yana so sai muku rahama. Abinda Allah yake so shi yake. Mu miƙa wuya ga Allah kuma mu nemi rahama a wurin Allah, kar mu nema a wurin kowa. Duk wanda zai nuna maka wani akan wani yana da wani tasiri da zai iya sa Allah sanadiyar albarkacinsa sai Allah ya maka kaza, wallahi ƙarya yake. Saboda wannan ayar ta ce rabbuku, ubangijinku ne kadai. Kuma Allah ce in ya sha, in ya so. In akwai wani da ya isa Allah ya karo sunansa mana, babu shi wallahi. In kaga Allah ya maka rahama, shi kadai ne ya maka. In kaga Allah ya maka azaba, shi kadai ne ya maka. Ka nemi rahama a wurinsa, ka nemi tsaro daga azaba daga wurinsa. Wa ma arsalnaka alaihim wakila. Fa'ida ta gaba ita ce faɗin Allah ta'ala: wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ardi wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Allah ce hakika mun fifita darajar waɗansu annabawan akan waɗansu. Ya kamata mu sani annabawan Allah su ne mafi darajar halittar Allah ala itlaq, kuma zaɓaɓɓu ne a cikin dukkan halittun Allah, ba wanda ya fi annabawa daraja. Allahu yastafi, zaɓi Allah ke min al-mala'ikati rusulan wa min nas. Yan aiki a cikin mala'iku Allah ne yake zaɓar su, yan aiki a cikin mutane ma Allah ne yake zaɓar su. Kuma lallai annabawa su ne na farko. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Wannan jerin guda huɗu su ne waɗanda suka fi kowa daraja a wurin Allah. Na farko annabawa, na biyu su as-siddiqin, su ana samun su a cikin sahabbai ne da wanda yake tare da annabawa amma shi bai kai ya zama annabi ba. Wa shuhada su ne waɗanda garin taimakon harkar Allah da annabawansa har suka mutu a cikin wannan hanya. Wasalihin, sai sauran mabiya mutanen kirki. Kun guda huɗu su ne suka fi kowa daraja a wurin Allah. Shi yasa annabawan Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ce ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyina min dhurriyyati adama wa mimman hamalna ma'a nuh wa min dhurriyyati Ibrahim wa isra'il wa mimman hadaina wajtabaina. Annabawa su ne waɗanda Allah ya shirye da su kuma ya zaɓe su ya fifita su. Annabawan Allah, Allah nan ya ce faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd, fifita waɗansu akan waɗansu. Hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la tukhayyiru bainal anbiya ko la tufaddiluni ala fulan, kar ku fifita ne akan wani, da kuma kar ku nuna zaɓe tsakanin annabawa. Ma'anarsa shine la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba za mu keɓe wani mu wulaƙanta shi ba mu ɗaukaka wani, shine ma'anar haka. Da kuma ba za mu yi imani da wani mu bar wani ba, duk za mu yi imani da su, sannan duk za mu darajanta su. Amma wannan ayar kuma tana nufi a cikin annabawan, amma fa wani ya fi wani matsayi. To amma duk da wani ya fi wani matsayi, kar ya sa wani da ya fi matsayi sai ka ce ɗayan shi kuma makaskanci ne. A'a, dukkan su masu matsayi ne, amma wani ya fi matsayi. Don ka ce wane yana da matsayi, wane ya fi matsayi, ka kaskanta mai matsayi? A'a. Amma ka ce wane ne kawai mai matsayi, wane kuma fa, a'a, to wannan shine abin da Allah ya hana. Dukkan su suna da matsayi, amma wasu sun fi waɗansu. Ga tartibin su. Farko ka ce dukkan annabawa suna da daraja sama da kowa. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina.
Sannan a cikin annabawa akwai waɗanda Allah ya ba su martabatu ar-risala, su ne su sai suka zama kuma rasul bayan su zama nabi. Su ne waɗanda Allah ya sa su zama annabawa, kuma sai Allah ya aike su zuwa mutanen su, kuma Allah ya ba su saƙo na musamman. To wannan darajar su tafi na annabawa zalla waɗanda ba manzanni ba. Martaba ta gaba ita ce a cikin manzanni ɗin akwai waɗanda Allah ya keɓe guda biyar waɗanda su suka fi kowa. Waɗannan su ne waɗanda ake ce musu ulul azmi. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Waɗannan guda biyar ne bisa zance mafi rinjaye, su ne waɗanda Allah ya faɗe su a suratul Ahzab da suratul Shura. Shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya jera su a nan, kuma ya jera su a cikin suratul Ahzab. Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa. Waɗannan su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa suka fi kowa, su ake ce musu ulul azmi. Idan aka zo jera su, su kuma a tsakaninsu su ma wani ya wani. Wanda yake in za ka ɗauko daga ƙasa bisa zancen da ya fi rinjaye kamar da Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, shine Annabi Nuh alaihi salam, shine na biyar ɗinsu. Sannan ka hauro sama sai Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam. In ka zo na uku sai Annabi Musa ɗan Imrana alaihi salam. In ka haura sama sai na biyu su Annabi Ibrahimu Khalilur Rahman. In ka haura sama sai na farin jakada Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi ne wanda Allah bai taɓa yin irinsa ba. So irinsa ba. Kuma Allah bai taɓa yin mai daraja irinsa ba. Waɗannan da ka ji su a jere ɗin nan, kowanne daga cikinsu idan aka zo babinsa sai ka ji yana gaba-gaba. Haka Allah ya ga dama. Kowa daga cikinsu yana da khasa'is nasa irin wanda Allah ya bashi, shi kaɗai ne. Kama Annabi Nuhu alaihi salam, shi kaɗai ne Allah ba shi tsawon kwana a cikin da'awa, shekara 950 yana wa'azi. Kuma shi ne farkon wanda Allah ya fara tura shi ya fara wa'azi a bayan ƙasa. Na duniya ba sai an musu wa'azi ba, shi ne ya fara wa'azi, shi ne kirarin da mutane za su yi masa in an je neman ceto a wurin ranar kiyama. Shi ne kuma wanda Allah ya masa kira farkon wannan sura, zuriyar man hamalna ma'a kana abdan shakura. In ka haura Annabi Isa dan Maryama, shi ne wanda Allah ya masa kirari da cewa shi ne kalimatullah, shi ne ruhullah, shi ne kuma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dama da ayoyi. Wa idh ayyadtuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa idh 'allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa idh takhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayri bi idhni fatanfukhu fiha fatakunu tayran bi idhni wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi idhni wa idh tukhriju al-mauta bi idhni wa idh kafaftu bani Isra'ila anka idh ji'tahum, har zuwa ƙarshe. Duk wannan na Annabi Isa ne dan Maryama alaihi salam, haka Allah ya bashi. Cikin kafa kuma Annabi Musa alaihi salam, wa kallama Allah Musa taklima. Shi kuma abinda Allah ya bashi shine shi direct Allah yake magana da shi, ba sai ya turo masa mala'ika ba, sai ya turo masa aike ba, sai ya yi a mafarki ba, kawai Allah ne zai yi magana ya amsa.
Kuma Allah ce takliman bi ma'ana kalaman miraran, an yi ta yi, ba wai sau ɗaya bane, ya riga ya saba da jin maganar Allah. A ce Ubangiji yana magana da kai kana ci, a wannan ai sai annabi haka Allah ya bashi. To in ka haura kuma sai ka zo annabi Ibrahim Khalilullah. Allah ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Allah ya ga ya riƙe annabi Ibrahim a matsayin badadayin Allah. Al-Khalil shine wanda al-khalisu fil mahabba. Al-khulla shine martabatu, al-martabatu al-khalisatu fil mahabba, shine ƙauna ta tsantsa ta kololuwa, allati la khalala fiha, irin wanda ba wani kai ce wani khalil ne. Shi yasa Allah baya da khalil kwata-kwata sai annabi Ibrahim, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce inna Allah takhadani khalilan kamar takhada Ibrahim khalila. Ba wanda yake sai hawan wannan martabar sai annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi Ibrahim. Saboda haka ba ƙaramin matsayi bane. Babban masoyi na ƙarshe kenan wanda ba za ku taɓa ɓatawa ba. To sai gaba ɗaya kuma multipurpose Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi kan sai karatu na gaban Allah ya kai mu. Wannan muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da abin da ya samu, na gode ma.